Maganar ceto a cikin Alkur'ani ta zo da salo biyu. Salo na farko kore ceto kamar nan: wala yakun minha shafa'atun wala yuqbal minha adlun wala hum yunsarun. Salo na biyu tabbatar da ceto amma tare da sharuɗa, kamar man zallazi yashfa'u indahu illa wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. To wannan ayoyi sun tabbatar da ceto amma tare da sharadi. Sharadi na farko, ba wani mai ceto da zai ceto sun Allah ya bashi izini. Sharadi na biyu, ba wanda za a ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ko yana yarda da mutum ne in mutum ya mutu da tauhidi. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Amma mutumin da yake mummune ne mai sabo, ayyuka na sabo sun wajabtar masa shiga aljanna dan a yi masa azaba, to irin wannan shiga wuta kai dan a yi masa azaba da wuta, to irin wannan ne ceton masu ceto ke amfanin sa. An gane ko? Da haka maganan ceto ko dai a ce an kore shi, to wannan ana magana ga dukkan wanda ya mutu ba tare da imani ba, wannan la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Ko a ce an tabbatar da shi, wannan ana magana ga mummuni da ya mutu yana da ayyukan sako waɗanda sa iya sa ya shiga wuta a yi masa azaba, to wannan sai ya samu idan Allah ya yi izini ga masu ceto a cece shi, ko in Allah ya yarda da shi cewa shi mai tauhidi ne kuma a cece shi. Wannan ya tafi cikin hadisai inganta. Da haka kore ceto gaba ɗaya wannan bid'a ce wadda Mu'tazila suka fara kawo ta a duniya.